Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, abin da ake gudu ya faru tsakanin Nijar da Najeriya ya faru, kamar yadda a yanzu haka ƙungiyar ECOWAS da kuma CEDEAO sun fara maganganu marasa kan gado a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a dangane da rikicin da yake nema ya ƙara ɓarkewa tsakanin Nijar da Najeriya. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu abin da ake gudu ya faru tsakanin Nijar da Najeriya ya faru, kamar yadda a yanzu haka wannan lamarin sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shine mamallakin ƙungiyar ECOWAS, kamar yadda shine yake da ƙungiyar ECOWAS. Kuma idan ba za ka manta ba, ka san cewa ƙungiyar ECOWAS akwai wani abu tsakanin su da ƙasar Nijar sakamakon juyin mulkin da aka yi. Ita kuma ƙungiyar ECOWAS ba ta burin juyin mulkin, haka zalika ba ta goyon bayan juyin mulkin. Har yanzu maganar da muke muku, ita ƙungiyar ECOWAS babban burinta shine shugaban ƙasar Nijar ya sauka na yanzu wato kuma Abdurrahman Tchiani, a dawo da Bazoum kan kujerarsa. Bayan cire takunkumar da ƙungiyar ECOWAS ta yi musu, ta kafa wa shugaban ƙasar Nijar ɗin wani sharaɗi akan cewa ya ɗebi kwanakin da zai yi domin a dawo da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, amma har yanzu bai ɗebi kwanakin da zai ba. Hakan ne sa rigimar ta take ta ƙara faruwa tsakanin ECOWAS da Nijar ɗin, inda yanzu haka ga cikakken rahoton, ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji dukkan abin da ya faru. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a gidan wannan group Nijar, da fatan kowa yana lafiya. Tsokacin da nake son in yi bisa kan ECOWAS, takunkumin da ta cire ma Nijar ko ta cire ma kanta. Sun sa takunkumi amma tattalin arzikinsu da talakawa ƙasansu sun shiga cikin matsala. Suna tunanin Nijar za ta zama cikin matsala, sai Allah ya kare Nijar. Amma duk da haka nan ECOWAS ba su daddara ba. Duk maganganun ga da mutane ke yi da gane menene manufarsu, har yanzu ba su yarda da abin da Allah ya hukunta ba. Har na ji wasu 'yan majalisar Najeriya wai za su haɗuwa wai su zo su ce ma gwamnatin Nijar yaushe za a mai da mulki ga demokarasi. Ni tun da ake ni ban taɓa ganin mutane ma irin mutanen Najeriya ba. Kuma haka suke, wanda bai san su ba zai mamaki da abin da suke faɗi. Amma wallahi duk wanda ya zamna da 'yan Najeriya ya san kullum ɗan Najeriya kallo yake kai baka san komi ba, shine ya san wani abu. Shi ya san abin da duniya take ciki, kai baka san abin da duniya take. Kullum ɗan Najeriya in dai kai ɗan Afirka ne, ba ƙauye yake kallon ka. Surtu Afirka wagga ta mu da ke makwabta da su. Bai san ka san me kake yi ba. Kullum shi ganin shi shi ya san daidai. Yanzu yaushe alaƙa ƙasa da ƙasa ta kai ka tilasta ma ƙasa cewa ala dole ta maida demokarasiya? Yanzu in aka yi juyin mulki Nijeriya, Nijar ta taɓa sa bakinta cikin harkokin juyin mulkin Nijeriya?
Menene habba su aikata ba bisa kan su kama sojawa ko su kashe su ko su ɗarme su? Wa ya taɓa ce musu ƙala? Ko su sun isa su yi, Nijar ita ce bata isa ta yi ba. Kuna kallo yanzu zaman da suka yi hada shugaban ƙasar Senegal suka yi shi. Shugaban ƙasar Senegal ya taka kundin tsarin mulkin shi, an kashe mutane. Ita demokarasiya don a kashe talaka ita ba ruwanta. Wanda aka ce an zaɓa in ya kashe talaka ya kashe banza. Duk wanda suke son ya kashe sun kashe banza, kuma su ne suka hana shari'a ta gudana cikin ƙasashenmu. Abin da ya sa na ce haka, saboda talakawa ku lura da alƙalan Nijar. Duk abin da aka yi lokacin tarayya su ne suka yi shi da lokacin Bazoum. Yanzu kun ga wani ɗan tarayya ya hito ya ware tona ma 'yan tarayya asiri, kuma mu mun san daman wannan abubuwan ba su da iyaka wa'anda aka yi. Bazoum in yana son duk wanda yake so a kama za a kama. Muhammadu Isu lokacin da yana mulki duk wanda yake sa a ɗaure kotu sai ta ɗarme shi, duk gaskiyar shi ba zai hita ba sai an mai shiri. To wannan shine siyasa. Kuma shine wai yanzu 'yan majalisun Najeriya wai za su zowa dole sai an maido mu ga siyasa, saboda in ba siyasa ake yi ba Turawa ba su samun dama su yi abin da suka ga dama. 'Yan siyasa ba su samun dama su saci arzikin ƙasa sai ana siyasa. Don haka kuka ga ko a mutu ko a yi rai, siyasa sun maida ta yadda ka san abin da Allah ya aiko dole sai an yi shi, haka suka ɗauki siyasa. Mu kuma mun ce su gane manufanmu. Shekara wajen nawa ana siyasa ana cutanmu ba su yi magana ba. Rosa fartuttuka da tarayya sai suna kallo ba su yi magana ba. Su kama su ɗarma wanda suke so, su kama wanda suke so, ECOWAS da 'yan Najeriya suna kallo ba su yi magana ba. Sai yanzu da Allah ya kawo mu gwamnatin da kun gani a zahiri, gwamnati ce mai son talakawa, gwamnati ce wadda ke ma talakawa aiki, kuma ku zo ku tilasta mu ala dole wai sai an yi demokarasiya. Mu kuma mun ce ba mu son demokarasiya. Duk wanda ya zo aka gaya mai bala'in da 'yan tarayya suka yi. Yanzu dibo 'yan tawayewa ake ɗaukar makamai a bi ta Nijar a kai Mali don a tarwatsa Mali ƙarƙashin mulkin demokarasiya, kuma Turawa ne suka sa, Turawa ne suke ma aiki. Nijar babu irin kwamfani guda ake zuwa a toyi ƙarƙashin mulkin demokarasi. Ba kaji Turawa sun ce an yi laifi, ba kaji 'yan Najeriya sun ce an yi laifi, ba kaji ƙungiyoyi sun ce an yi laifi, ba kaji su Ɗan Barki Kumanda su mai dalili suna cewa an yi laifi. Wai sai yanzu an ka rasa ma me zaka ce mu an ga mutanen. Su ba su da hankali, har yanzu ba su yarda ba. Kuma gwamnatin Nijar shawarar da nake ba da, 'yan sai da yawo da Turawa har yanzu ba su yarda kuke mulkin Nijar ba. Sai da yawo da ta ɗauke takunkumi cewa ta yi ta ɗauke bisa kan jin ƙai na ƙarya. Kenan har yanzu ba su yarda ku shugabanni ba ne. Kuma wallahi tallahi mulkin nan da sojawan mu sun yarda sun ba da mulki. 'Yan demokarasiya 'yancin amana ne. Muna kallo Najeriya ta ci amanar Charles Taylor lokacin Obasanjo. Muna kallo lokacin 'yan tarayya aka ci amanar ɗan gidan Kadafi. Duk da idan mu aka yi ba mu mance ba. Ko tunanan wa'annan alƙalai wa'anda suke cewa ba su yarda da abin da kwandab take yi ba suna nan. Abin ya zo ya wuce, an cuci uwar ba ƙauye. Wai yanzu su ne za a gyaran ƙasa, wai ba su yarda ba. Ana taka doka, duk dokokin da aka take ba gaban ku aka take su ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken jawabin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji dukkan abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a dangane da lamarin. A yanzu haka muna fatan Allah ya daidaita tsakanin Nijar da Najeriya, kada wata rigima ta haɗa tsakani. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.